Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Litinin 25 ga watan Shawwal na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Afrilu shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa kwamitin shugaban ƙasa akan harkokin haraji sun ƙaryata rahoton da ake cewa ƙaramin ministan kuɗi Taiwo Oyedele ya yi. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya sanya hannu akan sabon tsarin haraji na jihar na shekarar 2025. Rikicin da ke faruwa a jam'iyyar PDP ya sauya salo. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Donald Trump ya buƙaci jami'an sojan ruwan ƙasarsa da su kare yankin Strait of Hormuz. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta ƙaryata an samu kurakurai wajen fidda tsarin haraji. Kwamitin shugaban ƙasa akan harkokin ci gaba da kula da harkokin haraji sun ƙaryata rahoton da ke cewa ƙaramin ministan kuɗi Taiwo Oyedele ya bayyana cewa an samu kurakurai wajen fidda sabon tsarin haraji. Kwamitin ya sanar da hakan ne ta shafin yanar gizo na Oyedele, inda ya bayyana cewa an samu akasi ne wajen fitar da bayanai. Ya kuma ƙara da cewa irin wannan maganganun zai iya kawo wa mutane su kasa fahimtar sabon tsarin farfaɗo da ɓangaren harajin. Kwamitin ya ce Oyedele, a lokacin da yake jawabi a taron ƙungiyar lauyoyi da ya gudana a jihar Lagos, ya bayyana ci gaban da aka samu a farkon shirin na farfaɗo da harajin ƙasa. Kamar yadda aka fitar a sanarwar, ya ce an ƙara yawan adadin kamfanonin da suke buƙatar a yi musu rijista. Haka kuma an ƙara adadin kamfanonin da za su riƙa biyan haraji daga naira miliyan 10 zuwa sama da miliyan 100 a faɗin ƙasar nan. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya sanya hannu akan sabon tsarin haraji na jihar na shekarar 2025 a ƙoƙarinsa na farfaɗo da ɓangaren haraji na jihar. An bayyana cewa ɓangarorin haraji na jihar sun nuna goyon bayan su ga gwamnan da kuma shugaban ɓangaren masu karɓar haraji na jihar akan ƙoƙarinsu na inganta ɓangaren haraji. An ce sabon tsarin kundin haraji da majalisar jihar Kaduna ta fitar akan yadda za a riƙa tafiyar da sabon tsarin harajin jihar. Majalisar ta haɗa ɓangarorin harajin wuri guda a sabon tsarin, inda zai taimaka wajen biyan harajin kai tsaye, ta inda zai taimaka wa mazauna garin da 'yan kasuwan jihar sauƙin biyan kuɗin harajin. Rikicin da ke faruwa a jam'iyyar PDP ya sauya salo, duk da cewa ɓangaren ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike sun karɓe iko daga sakatariyar jam'iyyar da ke Abuja. Tun da daɗewa jam'iyyar na PDP tana fuskantar ƙalubale akan shugabancin jam'iyyar, wanda headquarter ta yana Wadata Plaza da ke Abuja a ranar 18 ga watan Nuwamban shekarar 2025, inda ɓangaren kwamitin zartaswa na Tanimu Turaki, wanda gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da gwamnan Bauchi Bala Muhammad suke goyon baya, sun samu rikici da ɓangaren Abdulrahman Muhammad wanda Wike ke goyon bayansa, inda bayan wasu watanni kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da zaɓen da jam'iyyar ta yi a taron da aka gudanar a ranar 16 ga watan Nuwamba a ƙarar da ɓangaren Wike suka shigar. Ɓangaren kwamitin zartaswa wanda Abdulrahman Muhammad ke jagoranta sun bayyana cewa ba za su lamunta da duk wani tada hankali ko rikici a hedkwatar jam'iyyar ba. Ana sa ran jam'iyyar ADC za su rantsar da sabbin zababbun shugabanninsu na jihohi da manyan jami'ansu a ranar 12 ga watan Mayu mai zuwa bayan kammala taron jam'iyyar na ƙasa. Sakataren jam'iyyar na ƙasa Bolaji Abdullahi ya bayyana haka. Ya ce za a ƙarfafa yin hakan ne domin tabbatar da an bi tsarin yadda ya kamata, inda za a gudanar da lamarin a bayyane yadda kowa zai gamsu da gudanar da tsarin akan yadda jam'iyya ta tanada. Ya ƙara da cewa ranar da aka tsayar za a rantsar da 'yan jam'iyyar shine 12 ga watan Mayun shekarar 2026, amma watakila za a iya samun sauyin rana. Haka ma a sanarwar da aka fitar, an yi kira da sabbin shugabannin jam'iyyar da su haɗa kansu da shugabannin jam'iyyar na ƙasa domin bin tsarin jam'iyyar da kawo mata ci gaba ƙarƙashin shugabancin David Mark. Jam'iyyar ta ADC tana fatar sabbin shugabannin jihohi za su taimaka mata wajen daidaita al'amuranta na jihohi da kuma tafiyar da al'amuran ƙasar nan. A ƙoƙarinta na tallafawa mata masu sana'a, gwamnatin jihar Kano ta rabawa mata 6,680 kowannensu naira 50,000. Sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Mustapha Muhammad ya bayyana haka.
Ya ce Gwamna Abba Kabir Yusuf ya gudanar da bikin bada tallafin ne a jihar Kano, wanda mata daga ƙananan hukumomi 44 da jihar suka halarci wurin da wasu magoya bayan jam'iyyar APC. Yusuf ya bayyana cewa naira 50,000 da za a ba su duk wata zai taimaka musu ta wajen yin sana'o'insu a jihar. Ya kuma bayyana cewa tunda sabuwar gwamnatin jihar ta kama aiki ta fara raba kuɗaɗen, kuma ya ƙara da cewa bada kuɗin zai tallafa wa dubban mata marasa ƙarfi a faɗin jihar. A nasa martani, kakakin majalisar jihar Jibril Ismaila Falgore ya baiwa matan da suka ci gajiyar shirin shawara da su yi amfani da kuɗin da suka samu ta hanyar da za su taimaka wa kansu. An yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi gaggawar bayyana dalilin da ya sa ake ƙara samun yawan yin garkuwa da mutane a yankin arewacin Najeriya. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya ta yi wannan kiran, inda ta bayyana cewa tsakanin watan Janairu zuwa Afrilun shekarar 2026 an yi garkuwa da mutane sama da 1,100. Hukumar ta bayyana lamarin da abin tsoro ne, inda ta yi gargaɗi da cewa wuraren da 'yan gudun hijira suke zama yanzu shine wajen da 'yan bindiga suke so su kai hari. Hukumar ta ƙara da cewa yawancin waɗanda ake garkuwa da su suna fuskantar cin zarafi wanda ya haɗa da dukkaninsu, wanda ya haɗa da dukansu da yi musu fyaɗe da kuma cin zarafi da dama, yayin da wasu da dama sukan share watanni a hannun masu garkuwa da mutane. Hukumar ta kuma lura da wasu abubuwa da dama da suke kawo matsaloli da suke taimakawa wajen ƙaruwar aikin ta'addanci. Haka ma ta yi gargaɗi da cewa ƙarin garkuwa da mutane yana ƙara kawo matsala akan harkokin karatu a yankin Arewa, inda dubbannin yara da dama ana cire su daga makarantu. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Dakarun jami'an sojin sama sun bayyana cewa harin da suka kai wa 'yan ta'adda a Jilli da ke yankin jihar Borno, ya bayyana kai harin a matsayin wani ƙoƙarinta ne na ƙara matsawa 'yan ta'adda da suke kai hare-hare a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Kai harin ya biyo bayan rahoton da ake samu na cewa akalla mutane 56 'yan kasuwa suka mutu a harin da aka kai da jirgin sama a kasuwanni da ke bakin iyakar jihar Borno da Yobe. Mai magana da yawun jami'an Ehimen Ejodame da yake tabbatar da faruwar lamarin ya ce ba a gudanar da kai harin ba sai da aka samu cikakken bayanai daga ƙwararru kafin aka kai harin. Ya ce jami'an sun kai harin ne domin rage hare-haren da 'yan ta'adda suke kawo wa yankunan da kuma kaucewa wani harin 'yan ta'adda a gaba. Wani wanda lamarin ya faru a gabansa ya bayyana cewa jiragen yaƙin guda huɗu ne suka kai hari a wurin, inda suka bayyana cewa sun kai harin ne a wurin da 'yan Boko Haram suke. Haka ma wani kansila yankin Lawal Zanna ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce mutane sun yi ƙoƙarin guduwa a lokacin harin, amma abin ya fi ƙarfinsu. Jami'an sojan bataliya na 33 sun kai hari ga 'yan ta'adda da suke tada hankali a yankin jihar Bauchi. Mai magana da yawun jami'an Zagazola Makama ya bayyana haka a shafinsa na yanar gizo. Ya ce kamar yadda aka wallafa, an gudanar da samamen ne a sansanin da Auta Kacalla yake, wanda ake kusa da ƙaramar hukumar Alkaleri. Ya ƙara da cewa jami'an sojin wanda Birgediya Janar SS Shehu yake jagoranta sun yi musayar wuta da 'yan ta'adda yayin da suka ci ƙarfinsu, inda suka danna su har zuwa cikin daji. A ɗayan ɓangaren, Makama ya ce jami'an bataliya na 12 sun ceto wasu waɗanda aka yi garkuwa da su a garin Yagba da ke yammacin ƙaramar hukumar Kogi. Mazauna ƙaramar hukumar Kaura da ke jihar Kaduna sun yi kira ga gwamnatin jiha da na tarayya da su buɗe barikin sojoji a yankunan su saboda hare-haren da 'yan ta'adda suke kaiwa ƙauyuka 39 da ke faɗin yankin. Mazauna yankunan da lamarin ke faruwa sun bayyana cewa rashin tsaro da yake faruwa ya sanya an kulle masallatai da coci-coci da dama, yayin da aka yi asarar rayuka da dukiyoyi da dama. Reverend Musa Hassan Shedari, wanda ya jagoranci waɗanda suka gana da manema labarai a Kaduna, ya bayyana ƙauyukan da lamarin ke faruwa, inda ya ce unguwar Isa, Hayin Pastor, Gidan Kunkun, Sabon Layi da Dutsen Yalwa. Sauran sun haɗa da Randa, Kabari, unguwar Ganye da Kadage da kuma sauransu.
Ya kuma tabbatar da cewa dukkanin yankunan da aka ambata lamarin ya shafe su, kuma an kori mazauna garin daga gidajensu. Kuma ya ƙara da cewa yawancin masu zama a yankunan sun haɗa da Musulmai da Kirista, Hausawa da Fulani yankin duk an kore su. 'Yan ta'adda sun kashe mutane 21 a wani sabon hari da suka kai a ƙauyen Bunƙasau da ke Zarumai a ƙaramar hukumar Bukkuyum da ke jihar Zamfara. An bayyana cewa waɗanda suka kai harin sun shiga garin ne a babura suna harbin mai uwa da wabi akan al'umman garin, inda suka yi garkuwa da mutane da dama, yawancinsu yara da mata. Haka kuma sun kwashe dabbobi sun yi awon gaba da su. Wani mazaunin garin ya ce 'yan ta'addan sun kai harin ne a ranar Juma'a da daddare da kuma manyan makamai. Ya ce yanzu haka an bizne mutane 21 a wurin ɗaya a makwabtan ƙauyen da lamarin ya faru. Haka kuma mai magana da yawun jami'an 'yan sandan jihar DSP Yazid Abubakar ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce har yanzu ba su samu yawan adadin waɗanda suka rasa rayukansu ba. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya buƙaci jami'an sojan ruwan ƙasarsa da su kare yankin Strait of Hormuz a daidai lokacin da ƙasar Iran ta ƙi amincewa da dakatar da batun ƙera makamai mai linzami a taron sulhu da ake yi. Trump ya bayyana cewa ana nan ana gudanar da taron sulhu a Pakistan, kuma an fara yarda da wasu batutuwa da ake yi, inda ƙasar Iran ta ƙi amincewa ne kawai da maganar nukiliyanta. Shugaban ƙasar Amurka ya bayyana a shafinsa na yanar gizo cewa jami'an sojan ruwan Amurka za su fara tare duk wani jirgi da zai wuce ta Strait of Hormuz. Haka kuma mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya bar ƙasar Pakistan ba tare da wani ƙwaƙƙwaran bayani ba, wanda yake jagorantar tattaunawar da manya-manyan ƙasar Iran kamar su Muhammad Bagher Ghalibaf. Kuma wannan shine karon farko zaman da ƙasashen biyu suka yi tun bayan zaman da aka yi a shekarar 1979. A fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Tottenham ta faɗa gurbin gajiyayyu, wato relegation a turanci, bayan rashin nasarar da ta samu da ci 1-0 a hannun Sunderland. An doke Tottenham a gasar Premier da ci 1-0 a ranar Lahadin da ta gabata a wasan da ta je gidan Sunderland. Bayan ita kuma ƙungiyar Manchester City tana ƙoƙarin goge makin da ke tsakaninta da ƙungiyar Arsenal. Ƙungiyar na Tottenham ta kawo tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Brighton da Marseille a farkon watan nan domin ganin ƙungiyar ta yi nasarar kaucewa zuwa gurbin gajiyayyu. Amma ɗan ƙasar na Italiya ya yi ƙoƙarin kai ƙungiyar ga nasara. Amma sakamakon wasan da suka yi da Sunderland a jiya ya sanya ƙungiyar ta faɗi. Tottenham, wadda a kakar bana ta canja masu horarwa har mutum uku, inda tun a watan Disamba ba ta yi nasara ba. Kuma wannan shine karon farko da ƙungiyar za ta buga mataki na biyu tun bayan shekarar 1977. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa kwamitin shugaban ƙasa akan harkokin haraji sun ƙaryata rahoton da ake cewa ƙaramin ministan kuɗi Taiwo Oyedele ya yi. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya sanya hannu akan sabon tsarin haraji na jihar na shekarar 2025. Rikicin da ke faruwa a jam'iyyar PDP ya sauya salo. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Donald Trump ya buƙaci jami'an sojan ruwan ƙasarsa da su kare yankin Strait of Hormuz. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Muhammad Tukur Abdullahi, ni Fatima Ibrahim Dosara da na karanta ke cewa mu kasance lafiya.